Bayan bariki sai wahala part 8. A faɗanta ta ce da so samu da kace zata iya maida hannun agogo baya ne, da baza ta taɓa aikata makamancin wannan abun da ta aikata ba. Sannan ko maƙiyinta ta gani yana shirin shiga irin wannan rayuwan, zata hana, domin kuwa wallahi bariki babu komai a ciki sai wahala. Domin da zaran kin fara, idan ba Allah ba ne ya kare ki kuma addu'an iyayenki ya ci a kanki, babu yanda zaki yi ki daina, sabida ko da kinyi ƙoƙarin dainawa, ko ƙawaye su sake rinjayan ki ki dawo, ko kuma wani kuɗin ya sake rinjayan ki. Tace wasu mazan za su iya baki sama da miliyan 100 kawai don su aikata wannan mu'amala da ke, amma kuma idan ba abunda za su yi da ke ba kenan, ko da zaki roƙe su 1000 ne ba za su baki ba. Tace wasu mazan ma baza su neme ki ba sai a lokacin da suke buƙatan su aikata irin waƴannan abubuwan da ke. Baya ga haka, baki da wani amfani a gurin su. Gasu suna ce bara su iya auren ki ba, amma kuma sai su dinga nuna kishi a kanki. Tace tunda ta samu tayi asirin da ta rufe bakin mahaifiyarta da kuma sauran ƴan uwanta, ta samu sauƙi, amma ita kullum ta rufe idonta, daga mafarkai mugayen mafarkai take yi. Baya ga haka, duk hankalinta ya karkata kan tana so tayi aure. Haka ta fara neman mazaje domin suyi aure, ko da kuwa ita ne zata yi komai da komai, amma da zaran sun fara soyayya da mutum, ta faɗa mishi ƙudurinta, zai nuna mata eh, ya amince, amma da zaran ya ci kuɗinta sai ya gudu. Tace akwai wani lokacin da wallahi mai adaidaita ne tayi soyayya da shi, ba wai don komai ba, kawai don tana so tayi aure. Amma da maganar aure ya zo, bayan ta gama polishing ɗin shi, ta gama mishi komai da komai da ya kamata yayi ya fito mutum, sai ce mata yayi ai iyayen shi sun ce tayi masa girma, sannan ma baza a bari ya auri bare ba, akwai ƴar uwansa da zai aura. Haka tana ji tana gani ya rabu da ita, yaje ya auri ƴar uwansa a garin su daga ƙauye, da kuɗin da ta kashe mishi da kuɗin da take bashi, haka ya je ya auro matansa ya dawo da ita. Tace a lokacin da aka so ayi asirin kuɗi da ita, ta ji tsoro, wanda haka yasa ta daina kula maza da yawa, ta koma rayuwa ita kaɗai, sai dai ta kula wanda dama suka saba mu'amala tare, sai kuma wannan wanda yake saduwa da ita ta baya, sannan kuma wannan hajiyan ne nata wanda suke aikata lesbianism, su kaɗai take kulawa. Eh, suna bata kuɗi, amma ba wai ba su bata kuɗi ba. Amma sai wani abu ne ta fara fuskanta da ya fara damunta, domin kuwa bata iya riƙe bayan gida kamar yadda ta saba riƙewa a da. A da idan tana jin bayan gida, tana iya kaiwa awa nawa tana riƙe da shi har ta kwana ma. Amma yanzu tunda ta fara aikata wannan abun, sai ta ga kuwa ta daina riƙewa. Duk da antibiotics ɗin da yake siya yake kawowa mata masu maƙudan kuɗi domin kare kanta daga irin wasu cututtuka, amma fa hakan bai yi tasiri ba, domin ta fara fuskantar matsaloli da dama, wanda har wannan Alhajin ya fara zargin da cewa tana bin wani namijin kuma ana saduwa da ita ta baya. Tana ce da shi a'a, ƙarya ne, a'a, basir ne, kaza kaza, amma kuma zargin ya fara yawa, wanda har ya fara yin bincike da kanshi. Haka yasa ta gaggauta rabuwa da wannan mutumin. Amma duk da ta rabu da shi, a kullum yana bibiyan ta domin kawai ta zo su aikata wannan abun. Duk lokacin da ya shiga Abuja, sai ya zo neman ta akan cewa ta zo su aikata wannan abun, domin ita bata so, amma shi kuma yana bibiyan ta. Amma matsalar da ta samu, ta je asibiti da asibiti a cikin garin Abuja, wanda an ɗaura ta akan magunguna kuma tana ganin sauƙi. Haka yasa sabida abunda yake faruwa da ita, hajiyan nan tace wai ai tana mata ƙarni, wanda haka suka yi baran-baran da wannan hajiyan suka rabu. Kun ga ta rabu da mutane biyu kenan, ta rabu da wanda suke lesbian, sannan ta rabu da wanda yake saduwa da ita ta baya. Ta koma ma wannan Alhajin shi kaɗai. Alhajin shi ma dai ba wani kula ta yake yi sosai ba, yau ya kula ta, gobe ba zai kula ta ba. Amma kuma still yana kula ta, kuma kuɗi kan yana bata. Duk wata zai bata kuɗi, ya bata duk wani abun da take buƙata, amma ya fara jan baya. Wani lokaci sai ta kira shi sau 5 bai ɗaga ba, ko kuma su yi wata da watanni ba su haɗu ba, sai dai in dai abun ya koro shi ne sai ta ga ya zo gidanta kwatsam, amma kuma ba wai ya faɗa mata ko wani abu ba ne. Tace haka ya jima yana damunta, shin kasuwanta ne ya fara dishewa ko kuma yaya? Haka yasa ta sanar wa aminiyanta dai wanda dai suka saba aikata iskancin su tare, wannan ƙawan nata, akan gashi gashi fa abunda yake faruwa. Aminiyanta tace da ita eh, za su zo su tafi Legas. Ta ce ita fa kin san yanzu gaskiya tsoron Legas ɗin nan nake yi. Sai ta ce mata eh, ai ba wai Legas ɗin za mu tafi ba. In mun tafi ne za mu tafi gun wani mai magani ne, a gurin wani mai magani ne a Ijebu. Domin kuwa an ce aikin shi yana ya iya aiki sosai, wannan mai maganin Bayarabe ne, sannan ya iya aikata irin waɗannan ayyukan. Su je a bincika mata ko ma menene ma wanda ya sa har yanzu take rasa mutanenta, sannan wannan alhajin da ma ta dogara da shi, shi ma yana neman ya rabu da ita. Don haka su je a bincika musu domin a san menene. Ta ce to shikenan, ba damuwa. Tafiya yayi, suka kama hanya suka tafi. Sun bi flight daga garin Abuja zuwa garin Legas. Daga garin Legas kuma suka kama hanyar zuwa tafiya Ijebu. A hanyar su na tafiya Ijebu ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hanyar nan ne suka yi hatsari. Wannan ƙawar nata ta karye a ƙafa. Ta ce hankalinta ya tashi ƙwarai da gaske, ita dai bata ji wani rauni sosai ba. Amma kuwa ƙawarta ta karye a ƙafa, sannan ta karye a cinyanta. Sannan ta sake karyewa a hannunta. Mu haɗu a part 9 domin jin ya wannan labarin zai ƙare.